Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. Na saurari wani YouTube inda wani matashi ko kuma wani malami na Tijjaniya ya yi magana. Magana tana da muhimmanci kuma ya kamata mu fahimci abin da yake nufi. Ya ce zai ba da miliyan 5 ga duk wanda ya ɗauko Jawahirul Ma'ani ya gwada mashi inda Shehu Tijjani, Ahmed Tijjani ya ce abin da ake cewa ya ce game da Salatul Fati da Alkur'ani. To sai na ce gaskiya kamar na taɓa tunanin wannan abin da ina da Jawahirul Ma'ani. Ina wasu ina tsammani ko sihili ɗaya ne mai rubutu ƙanƙana da ƙwarai da gaske. Sai na ce eto shi wannan magana da ya fiɗi ita ce gaskiya. Duk abin da aka ce an ce wani ya rubuta ya ce, to ka ɗauke shi ka karanta kai ma. Yan uwana musulmi, ƙur'ani ma kan shi ma, shin ba akwai Warshu ba? Ba akwai Hafs ba? Yanzu ina da wani ƙur'ani wanda yake yana da asbabun nuzul, yana gaya maka su a ayoyi a cikin surorin Makka wanda suke ayoyi ne na Madina. To littafin nan ya lallace, na nema a kasuwa babu shi, da saboda yana da muhimmanci. To wannan magana ita ce ta gaskiya, don saboda lokacin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, duk sahabai suna cewa to sarkin ra'ayi ya bar duniya, yanzu ba wani abu wanda ya kamata mu yi a kan in ka karanta Suratul Bara'a. Ai bayanin Suratul Bara'a ne can wajen ƙarshen ta. Na karanta Suratul Bara'a yau da asuba, suke cewa babu wani abu face mu yi aiki da abin da ya zo mana da shi, ya ban mana kuma ya aikata gaban mu muka gani. Waɗansu ba mu aikata ba, waɗansu mun aikata, amma ba mai iya canza wannan abu. Wannan gaskiya magana ce. Duk abin da aka ce wani ya ce ka yi banza da shi, don saboda shi wannan mutumin yana ƙoƙari ne, muna fata ya ba da bayani akan wani abu wanda yake ba a san shi ba, amma ya zo ya bayyana mana shi. Ni abin da nake tsammani game da Salatul Fati abu guda ɗaya ne. Mu ɗauki duk mutane da malamai. Ana yaban Ibn Taymiyya, ana cewa wani mutum ne wanda yake kafin ka fahimce shi sai ka yi haƙuri. Duk wani babban malami in kafin ka fahimce shi sai ka yi haƙuri, don saboda in ya tashi misali daga Kano, in za shi Katsina, da sai ya zo Kaduna ko kuma sai ya je ma Maiduguri. Amma me yasa ba za shi Katsina ba, daga Kano ya je Katsina da sauƙi? A'a, ilimin ne. In ya fara, ai ba littafi ke karanta maka ba, yana baka bayani ne. To idan yana baka bayani, shin ka san abin da zai zo mashi ba tare da cewa wannan littafi nake rubutawa ba? Shi Salatul Fati, shin ba ya ce ba shi aka mawa? In shi aka mawa, kai ina ruwanka? Kai ma ka je ka nemi wannan daraja, Allah zai baka ita. Sahabbai, Umar ibn Khattab ya ce ita wannan sura aya ɗin nan kuntu haru ummatin, ya ce da mu ake, amma ba kurun mu ba, duk wani wanda zo aikata abin da muka aikata shi ma yana cikinta. To don Allah, Wane ne ya tashi yana neman ilimi Allah bai bashi ba da ɗaukaka da kuma kusanta Allah subhanahu wa ta'ala? Mutane ne waɗanda suke ba su fahimci abin da shi Ahmed Tijjani yake nufi ba. In dai muna fata yanzu yana aljanna. Alfati lima ugulika. Shin fatahan me aka yi? Ƙaribin ce ko mene suka tana da suratul fatah? Shin ugulika ɗin da ya ce wace irin ma'ana yake nufi? Ai ugulika ba kalma ce ba wadda ka ce za ka yi amfani da ita ba tare da ka ƙara mata ma'ana ba. Ugulika akan wa? Akan wahayi ba ta yiwuwa. Akan rayuwar Ƙuraishawa sai ka ce i gaskiya ba su da wani manzo shekaru 2500. Shin shi ma Ibrahim ba Ismail ɗin ma shekarar shi nawa? Ba koma ya Palestine ba? Annabawansu guda nawa ne? To kaga kenan ashe sai ka fahimci abin da yake nufi. Shin ya ce me? Ya ce sai ka yi wannan salati in kai sallah? Shin ko ka yi me aka ce sallah ba daga taslimi ba an gama sallah? Da ka gama ka yi tahiyarka ta biyu Ibrahimiya ta ƙare. To dan me za mu ja mu sa mu kanmu cikin rikicin da yake yana sa mu cikin wahala? Ba za mu tsaya ba to mu abinmu da yawa. Addu'a ni ba ni yin ta in ba dai wata addu'a wadda take tana sauƙi kuma rubutacciya ce. Za ka ji an ce wane wani malami ya wannan addu'a, ina ruwana da shi? Ni ba na iya yi. To don saboda haka ni ina jan hankalin mutane ga maganar da wannan bawan Allah ya yi. Ku karanta Jawahirul Ma'ani ku ga ina kuskuren yake. To kada ku fiɗe kuskuren ku, sai ku gyara shi. Don saboda ko malamin ne ya rubuta za ga akwai kuskure. Kana karatu da yawa, kowane malami ka ɗauki littafin shi ka karanta za ga ya faɗi wata magana wadda take shi ya fahimce ta, kai baka fahimce ta ba. Da yawa, da yawa. Ina karanta littafin sharhin ɗin su Malikawa na ko Makandi ne sunan shi ko Kandawi, abubuwa da bai bayyana su ba. To amma sai ɗauki wannan abu in ce Kandawi ya yi kuskure, ba ta yiwuwa. Ya rubuta ne akan ƙarancin lokaci, bai ce ba zai gaya maka komi da komi ba. Tun malami yana rubuta abubuwa kaɗan kaɗan. Ko Ibn Taymiyya in kana karanta littafin shi, komi da komi ya gaya maka? Duka ɗauki littafin Ibn Taymiyya, bai gaya maka wani abu wanda yake ya kamata ka sani akan ganin farin wata, akan lissafin wata, bai fiɗi ba. Amma ni na sani. In zan rubuta, zan rubuta abin da ya ce da kuma ƙari, kuma abin da ni na tabbata cewa gaskiya ne. Ya ce girman wata, shin ya gaya maka sau nawa kake ganin girman wata a shekara guda? Bai gaya maka ba, amma ni na sani. In ya gaya maka girman wata, ya gaya maka lokacin da alfijir yake? To kun ga irin waɗannan abubuwan su ne ya kamata a ce kowa ya tashi ya san ya gyara ma kanshi kwanciya a cikin kabari ta fahimtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aiki da shi abin da ya sani, ba abin da wani mutum ya sani ba. Ba mai fiɗin ƙarya, sai dai ya rage kai kuma lokacinka lalle ka ƙara sai ka ƙara. Da saboda haka duk wani malami ka manta da shi. Ku ɗauki Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ɗaya ba biyu ba. Ka karanta, ka iya larabcin, ka ƙara abin da suka ƙara a kai. Kada ka rage wani abu.
Amma kullum ƙari ake yi don saboda fahimta, kamar yadda na ce, ba duk abin da ke cikin littafin Ibn Taimiyya ba akan ganin wata shine ya riƙe abubuwa da yawa. Daga wuya ka samu littafi, cikakken littafi wanda ya maka bayanin komi da komi akan sunna, sai ka ƙara, don saboda kowa ba zai kai darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ina fata kun fahimci abin da nake nufi. Wannan mataki ne na muhimmanci mu tsaya a kan shi don saboda mu gyara, mu hito da ƙungiyar mu ta siyasa wadda kowane malami zai zo ya goyi bayanta. Shi ne nake kiran ku. Assalamu alaikum.